Barka da zuwa tashar tsakar gida. Game da mata auren da Rarara ya yi amfani da ita a bidiyon waƙarsa, abubuwa 12 da ya kamata ku sani. A ranar 11 ga watan nan da muke ciki ne, wani ma'abucin shafin Facebook mai suna Indabawa Aliyu Imam ya wallafa wani labari da yake bayyana cewa mawaƙi Dauda Rarara ya yi amfani da wata mata aure a bidiyon waƙarsa ta jiha ta ce, ba tare da izinin mijinta ba, wanda kuma har mijin ya sha alwashin maka shi a kotu don neman a bi masa haƙƙinsa. Kamar yadda labarin ya zo, amaryar tasa mai suna Maryam Muhammad bata fota biyar da aurensa ba, aka neme ta ƙasa ko sama aka rasa. Sai tsinkayar ta aka yi a cikin bidiyon waƙar Rarara tana ta tika rawa gami da amshin waƙa. Wanda kamar yadda aka bayyana tuni mijin ya kai kokensa ga Hizba ta Kano da kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam domin neman a bi masa haƙƙinsa. Bayan wallafa wannan bayani, Indabawa ya sake wallafa wasu abubuwa 12 a shafinsa da yake so mutane su yi la'akari da su kan wannan batu, inda ya fara kamar haka. Abin da ya dace ku sani game da lamarin mata auren da ta fito a bidiyon waƙar jiha ta ce ta Rarara. Na ɗaya, ka'idar hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, babu darakta ko furodusa da zai sanya wacce ba ta da rijista da hukumar tace fina-finai. Yin hakan saba doka ne. Na biyu, hukumar tace fina-finai tana yin rijista ne ga wacce aka tabbatar cewa ta shigo fim ɗin da yadda iyayenta ko wani magabaci nata, gurin abin da ka iya zuwa ya dawo. Na uku, an sha samun matsaloli daga matan da suka gudo daga wajen iyayensu ko daga ɗakunan mazajen suka zo ake saka su a fim, sai daga baya a gane gaskiya. Gurin haka yasa aka ƙirƙiri tsarin rijista don tabbatar da cancanta kowace 'yar wasa. Na huɗu, wannan mata aure da ake magana ba wai ta fito ne a 'yar rawa ko wani abu mai kama da haka ba, ta fito ne a matsayin tauraruwar waƙa. Na biyar, hukumar kwanaki ta kama Naziru Sarkin Waƙa ta kai shi kotu, wanda har gidan ɗan da sai da ya bakunta bisa rashin kawo waƙarsa a tace masa. Na shida, shin Ali Nuhu da Dauda Rarara a matsayinsu na darakta da furodusa na wannan shiri, me ya sanya suka yi amfani da wacce bata da rijista da hukumar tace fina-finai? Na bakwai, Rarara yana da cikakkiyar rijista da hukumar tace fina-finai. Shin bayan kammala bidiyon waƙar sa bai miƙa hukumar tace fina-finai ba kamar yadda yake a dokance, wanda har aka kai Naziru Sarkin Waƙa kotu bisa hakan? Na takwas, idan ya bai hukumar ta tace, to me yasa hukumar ta lamince sakin bidiyon alhalin akwai wacce bata da rijista a cikinta? Na tara, ban da hannu sam a cikin wannan rikici, ban kuma ɗauki ɓangare ba. Shi mijin wannan matar ɗan unguwanmu ne, kuma shi ya same ni ya labarta min ya kuma nemi da na bayyana labarin. Inda ne bincike na tabbatar da sahihancin labarin, sai na fitar da shi don hukuma da sauran daraktoci su gyara, su daina sanya wacce ba su da masaniya game da ita. Na goma, mijin matan nan babu abin da ya tauye mata na haƙƙinta. Rana guda ya dawo gida ya neme ta ya rasa, babu irin cigiyar da bai sami inda take ba. Ashe wurin sa Ali Nuhu da Dauda Rarara ta tafi, suka saka ta a bidiyon su na waƙa. Na 11, a ƙarshe mijin wannan mata mai suna Abdulkadir Inuwa tuni ya ɗebi lauyoyi wanda ya ce za su tsaya masa wajen ƙwato masa haƙƙinsa na karya dokan masana'antar Kannywood da aka yi aka sanya matarsa a bidiyon waƙa ba tare da an yi mata rijista ba, wacce rijista ce ke tabbatar da amincewar iyayenta ko danginta a dokance. Na 12, muna fata hukumar tace fina-finai za ta tsaya tsayin daka ta yi ƙoƙarin samar da sulhu game da wannan dambarwa tun kafin lamarin ya zo ya rincaɓe. Allah ya kyauta ya baiwa mai gaskiya nasara. Indabawa Aliyu Imam.